Wannan aya ya kamata mutane su rubuta, duk wanda ya ji wannan aya ya rubuta ta, tana da khasa'isu iri-iri. Ibn Kasir ya riwaita a cikin tafsirinsa, ya ce wani mutum a Damascus yana, sai mu ce yana yin taksi da abun nan da alfadarinsa. To nan sai ya ɗauki mutum. Ya ɗauki mutum suna tafiya zai kai shi wani gari. Da suka zo mararraba zai ɗauki hanya, sai mutumin ya ce masa, "Wannan hanya ba ita zaka bi, wannan tafi kusa." Ya ce, "A wannan ba ta da kyau, wannan ɗin tafi kyau, ita za mu bi." Ce, "A wannan tafi kusa." Yayyai sai shi fasinjan nasa ya rinjaye shi. Sai suka ɗauki hanyar da fasinjan ya nuna. Suna tafiya, suna tafiya, sai suka shiga wani kwari, suka shiga wani daji, sai ya ga gawaye. Da aka je wani wuri sai fasinja ya ce masa, "Tsayar mana da alfadarin naka." Ya tsaye da shi. Da ya tsaye da shi sai mutumin ya sauka, sai ya yi ɗamara. Da ya ɗamara sai ya zaro wuƙa ya yi wajen mai taksi, mai alfadari. Zai kashe shi. Sai ya ruga a guje sai ya bi shi, da wuƙa zai kashe shi. Sai ce, "A, don Allah, don Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron azabar Allah, ka ji, kar ka kashe ni, kar ka kashe ni. Na bar maka, na bar maka alfadarin da kayan da yake kai duk nawa, na bar maka." Ya ce, "Ai wannan kan dama ya riga ya zama nawa. Kashe ka nake so in yi." Ya ce sai na mika kaina wajensa, ba yadda na iya. Sai ina ce, "To ina roƙonka ka bar ni in raka'a biyu kamun ka kashe ni." Ce, "To kai da sauri." Sai mutum ya lura sai ya tashi zai sallah, sai ya ce sai na rasa abin da zan karanta. Duk hankali na ya bace. Na rasa abin da zan karanta cikin sallah. Sai na tsaya na ɗi mota, kai malam, ka gama da sauri mana gama da kai. Ka gama da sauri mana gama da kai. Sai na ɗi mota ga abin da zan, sai na ji Ubangiji ya sako mini wannan aya, "Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a." Daga yakshifu su'a amma bai kai ƙarshen ayar ba, ya ce sai na ga wani mutum da doki da babban mashi a guje ya fito da zuwa sai ya saka masa a kirjinsa, sai ya mutu yanzu nan. Da barawon ya mutu, ya ce sai na rungumi shi mai doki, ce, "Da Allah mai doki, daga ina ka fito?" Yace, "Wanda ya saukar da ayar nan ne ya turo ni." To in matsuwa ta kai matsuwa, in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah, qalilan ma tadhakkarun. Komi matsuwa in ka karanta wannan aya Allah zai fidda kai. Kamar yadda in mutum ya ga mutumin da yake jin tsoron zai masa sharri, ko kaga mutanen da za su yi maka sharri, ko barayi, ko ƴan fashi, ko wanda ake biyan su kuɗi su kashe mutum, ko a gida, ko a daji, ko a hanya, in ka ɗora hannunka na dama ka karanta laqad ja'akum, ko kafa ɗaya ka karanta, ba wanda zai iya yin komai da kai insha Allah. Balle halin yanzu lokacin da ake yawan irin waɗannan bala'o'i na kakkashe mutane, Allah ya kiyaye mu.